Na kalli an saka bidiyon Professor Isa Ali Pantami a TikTok, na gani, ina nuna wa matata. Wallahi da na shiga comment section, kawai hoto fa aka saka, ba magana ma ba komai ma, hoto kawai aka saka, aka saka sautin wani malami yana wasu maganganu, ni ba zan iya kiyaye maganganun ba. Wallahi in ka kalli mutane kawai akan wannan rigima ta kwanan nan, wannan ce dan son zuciya, haka zaka kare, munafiki, dan bidi'a, haka maganganu kala kala. Kuma a cikin mu ne irin wannan mara, saboda kawai kila yayi saɓani da malaminka, wani malaminka yana da ra'ayi saɓanin nasa, kaji ya soke shi, kai ma ka halatta wa kanka ka zage shi, ka ci mutuncinsa. In kana da wata rigimar ka da shi, ko ta siyasa ko wani abu, wannan aiki layinsa daban, wannan kuma layi ne na fahimtar addini. Hoto ba kawai aka saka, amma in ka kalli wallahi comment, abin tsoro, abin mamaki. Wannan ita ce irin ƙasar. In ba a nan Najeriya ba, zai wahala ka je wata ƙasa ka ga irin wannan rashin da'a da irin wannan rashin tarbiyyar da irin wannan rashin mutunci. Kawai ka samu wani abu da kuka yi saɓani guda ɗaya, duka ka sa diga da tebur ka rushe alkhairan mutum. Ya za mu zauna lafiya? Duk alheransa ka daina gani kawai yanzu kai saboda wani kuskure guda ɗaya. To magabata sun yi saɓani, amma ba irin wannan saɓanin suka yi ba. Sun yi saɓani kuma wannan bai sa sun riƙi junansu abokan gaba, sun ci mutuncin junansu ba. Shi yasa wani ya ce: wa Malikun wa Shafi'i wal Hanzali, Ishaqa wa Nu'man wa Ibn Hanbali, wa Ibn Uyaynatin ma Sauri, wa Ibn Jarir ma al Auza'i, wa Zahiri wa sa'iri al a'immati ala hudan min rabbihim wa rahmati. Haka Suyudi yake faɗi cikin Kaukab. Kaga duk saɓanin da suka yi, tare da an yi saɓani akan matsaloli masu zafi, amma a ƙarshe aka ce waɗannan a'immar gaba ɗaya, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahawayh, duk waɗannan a'immar gaba ɗaya aka ce ala hudan min rabbihim wa rahmati, duka suna kan shiriya daga Allah, kuma muna musu fatan rahamar Allah, muna kyautata zaton suna cikin rahamar Allah. Shi yasa ba Malike ya ce duk da wannan saɓanin ya halatta abu ba Shafi'e sallah, ba Shafi ya ce abu ba Malike, ba Malike ya ce abu ba Hambale, ba Hambale ya ce abu ba Hanafi, tare da abin da yake sallah take ɓaci da shi a wajen wannan, a wajen wannan ba ta ɓaci da shi, abin da alola take ɓaci da shi a wajen wannan ba ta, amma tare da haka da zai yi alolar yayi abin da kai a wajen ka inda in ka yi alolar ka ta warware, aka ce ka bi shi sallah duk da haka, saboda zuciyarsu mai kyau ne. Mu kuma da yake zukatanmu ba su da kyau, muna na zato, kuna fara saɓani sai ka fara munana wa ɗan uwanka zato, ai ƙarya yake, ai ba dan Allah yake ba, ai dan ya burge yan bidi'a ne, ai dan irin waɗannan maganganu wanda kai baka shiga zuciyarsa ka gani ba, amma har ka yanke masa hukunci. Ba ma tsoron yankowa kanmu bala'in da za a tsaye da mu a gaban Allah a tambaye mu. Dole mu dinga gaya wa kanmu gaskiya akan waɗannan. Da fatar abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Wannan rigima ta Gabar ta Tsakiya, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu nasara, Allah ka karya Yahudawa, Allah ka rusa su, Allah ka ruguza su, Allah ka tarwatsa su. Allah, dukkan ƙarfi naka ne. Allah ka ɗora musulunci a kansu. Kuma duk wanda yake faɗa da Yahudu, to mu a bayansa muke, muna tare da shi, muna tare da Iran 100%, muna tare da Hizbullahi 100% akan faɗansu da Yahudawa. Kuma idan Iran da Hizbullah da sauran fasa'ilul muqawama suka yi nasara, musulunci ne yayi nasara. Idan Yahudawa suka yi nasara, kafirci ne yayi nasara. Wannan ko ka so ko ka ita ce hakika. Don haka mu musuluncin muke kallo, ba Iran din muke kallo ba, ba Hizbullah ba. Wannan muna da saɓani da su na kaza na kaza, ajiye shi gefe, eh akwai shi, amma dai yanzu ba magana wannan ake ba, maganar musulunci da kafirci ake. Saboda haka ko wata al'umma ce daban wanda ba ta da alaka da musulunci ta zo take faɗa da Yahudawa, to muna bayanta, saboda Allah ya gaya mana: latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahud wallazina ashad. Duk duniya ba mu da makiyan da suka kai su. Duk wani wanda zai keya da mu, a bayan su yake. Shi yasa da wani kafirin zai zo ya kama wannan faɗan, to muna bayansa, don mun san haɗarin Yahudu gare mu yafi nasa. In an gama rigimar saɓaninmu da shi, da shi kafiri ne, mu musulmi, sai idawo. Amma ana wannan rigimar, to muna tare da shi. Balle kuma wanda yake yi da sunan musulunci, muna bayan su 100%, kuma muna fatar Allah ya ba su nasara. Kuma hakkinmu ne mu yi musu addu'a, dan idan Yahudawa suka yi nasara akan su, ba cewa za a yi yan kaza sun faɗi ba, kawai an yi nasara ne akan musulunci. Su ma kuma Yahudawan aka yi nasara akan su, za mu yi celebration ne da sunan musulunci yayi nasara.
Wannan shine aqidar mu, shine abin da muke kai. Ita ce gaskiyar da muka fahimta daga Qur'ani, ita ce gaskiyar da muka fahimta daga hadisi. In ka karanta Suratul Rum, ka karanta maganganun malamai, zaka ga haka. Annabi bai hijira ba a Makka, ana faɗa tsakanin Farisawa da Rumawa, amma Annabi yana bayan Rumawa, saboda duk da su kafirai ne, sun fi kusa da musulmi, sai Annabi ya goyi bayan su. Da haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musulunci da musulmi akan kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Kuma wannan taimako da ake nema na bulo na aikin Islamiyya yana ci gaba da gudana. Wanda bai samu dama ya kawo sadakar bulo ba, to in ya samu dama ya ba da kuɗin bulan domin a siyo, wanda ni ma haka nake yi. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimaki dukkan masu taimakawa. Akwai Alhaji Hassan Madi wanda ya bamu sadakar bulo 500, wanda a baya ma in ba manta ba ya babba mu bulo, ya babba mu siminti. Ba wanda ya taimake mu a wannan aikin a cikin duk waɗanda suka taimaka sama da shi. Muna roƙon Allah ya saka masa da alheri, Allah ya tsarkake dukiyarsa, Allah ta'ala ya ƙara masa imani da san taimakawa, Allah ya yawaita mana irinsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kaɗe masa hau da fitina, Allah ya sa ya gama lafiya shi da iyalinsa. Muna roƙon Allah dukkan masu taimakawa Allah ya taimake su, Allah ya saka musu da.